Duk da jan kunnen da gwamnati da shugabanni ke yi akai-akai, har yanzu matasan arewacin Najeriya ba su daina ɗaukar kasadar balaguro cikin manyan motocin dakon dabbobi daga arewa zuwa Legas ba, inda ake yawan samun hatsurran da ke laƙume rayukansu. Gamayyar ƙungiyoyin masu fataucin dabbobi da kayan abinci ta Najeriya ta ce lokaci ya yi da ɗan arewa zai daina zubar da mutuncinsa a kudu ko kuma a hukunta shi.
Babu wani Inyamuri ko kuma Bayarabe wanda za ga ya hau mota irin wannan kankan ba ana lilo da shi ya tafi arewa, ko kuma daga can idan za su zo nan kudanci ko yammaci su hau tireloli ana irin wannan tafiya tare da su. Wannan hali ne na malam Bahaushe wanda ya zamanto bai san kiman kansa ba, yake zubar wa'insu daga cikin Hausa masu wannan fatauci. Saboda haka wannan gaskiya mu ba za mu lamunta ba. Kuma na kira da babban murya ga mutanen hukumar Road Safety da kuma BIO, tunda su ne suke kula da hanya, bai kamata ya zama da suna ji suna gani irin wa'annan karya doka dan saboda ko akwai wani abu a ƙasa ko ɗan nagoro ko wani abu su bar ana rasa rayukan mutane haka ba. Wannan bai kamata ba. Kuma mu a ƙungiyance ba za mu lamunta ba. Nan gaba duk wanda ya karya doka za mu kama shi da shanun da shi mutanen mu kai su kotu, in ya so kuma kotu ta san yadda za ta yi da su.
Direbobin manyan motocin ne dai ke da babban laifi, domin kuwa suna da damar ƙin ɗaukar fasinjojin, amma suke yin biris bayan sun karɓi na goro. Ko da yake wasu daga cikin direbobin ba sa goyon bayan irin wannan ɗabi'ar.
Kuma hakan nan ɗin bai dace ba zahiri, domin motar nan shi an yi saboda kaya ne, ba saboda fasinja ba. To kaga riski ne a zuwa ɗauki rayukan mutane a jibga. Tun lokacin da Allah kawo akasi, zaga an samu akasi na rasuwa ba kaɗan ba. To kaga wannan ɗin bai dace ba zahiri.
Talauci na ɗaya daga cikin abin da ke tilastawa matasan na arewa yin irin wannan balaguron mai cike da hatsari zuwa kudu, yayin da ake ganin gwamnonin jihohin arewacin Najeriya za su iya magance wannan matsalar cikin sauƙi.
Muna kira ga gwamnoninmu na arewa 19 su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su fito da tsari irin wanda jihohin kudancin nan suka fito da shi na empowerment, na tallafawa matasa. Akwai sana'o'i da dama, akwai kiwon kifi, akwai tiles, akwai plumbing, ga su nan. Sai ga abin takaici, sai ga idan mutum zai yi plumbing sai ya zo Lagos ya ɗauki ma'aikata. Ko muna da mutanen muna da experience, suna iya yi, amma babu taimakon da za su yi. Da haka nan Allah yana kira ga gwamnoninmu su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su ƙirƙiro da wannan empowerment program wanda su dinga taimaka ma waɗannan yaran su samu su riƙe kansu, su riƙe iyayensu.
Nan kusa dai za a fara cafke 'yan arewar da ke karya wannan doka.
Misali kaman gadar Jaba da Lakwaja da kuma gadan Makodi da gadan Katsina Ala da kuma Loko. Wayannan tare da jami'an tsaro na civil defense da sauran other security da kuma mu ƙungiyarmu, membobinmu. Idan mai yayi ma za mu haɗa da wakilan direbobi, domin saboda duk wanda ya kuskura aka kama shi, to babu sani babu sabo, za a kai shi kotu.
Masu iya magana na cewa in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.